Barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin littafin Wasiƙar Gini, littafi na biyu, littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda za ku saurara daga bakin ni Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. To jama'a, kai dai a manta a kowane lokaci a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da ma shauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata cikin littafi na ɗaya. Lokacin da Yarima Yazid ya juya riƙe da gwafarsa da ya ɗana ta, sai ya kasance yana wani gudu mai ban al'ajabi, duk inda ya taku kamar sau 40 a ƙasa sai ya daka tsalle sama ya tafi a cikin iska. Don haka kafin ka ce meye wannan ya kusanci ƙofar ganuwar birnin Haurul. Ba komai ya sa Yarima Yazid yin wannan gudu ba face wata ƙura da ta tokare sararin samaniya. Ƙurar ta toshe ƙofar garin, ta haɗa gagarumin hadari a daidai ƙofar ganuwar birnin Haural. Tsille-tsillen idanuwansa ya fara hango masa ayarin dakarun 'yan fashi sun kai kimanin 10,000, kowannensu riƙe yake da makami mai barazana ga rayuwar ɗan adam. Lallai waɗannan ayarin 'yan fashi sun isa abin tsoro da ja da baya. Duk wata jarumtaka idan ta yi tozali da irin girman waɗannan ayari na 'yan fashi da kuma tarin mangala-mangalan makamansu, dole shakku ya shiga cikin zuciyarsa. Amma abin mamaki yadda Yarima ke cin uban gudu, ba shi da buri face ya isa gare su ya hana su shiga cikin birninsu ko ta tsiya-tsiya. Amma ko da ya kusanto su sosai, sai suka banke ƙofar birnin, suka ɗaga makamansu suka yi kuwa akan dakarun da suke tsaron ƙofa. Nan take suka murƙushe su cikin ƙanƙanin lokaci, suka kama rufe ƙofar birnin, suka ci gaba da nausawa cikin garin. Ko da Yarima ya hango sun rufe ƙofar birnin, sai hankalinsa ya tashi ainun, amma da fushinsa ya ƙara ninkuwa ya tabbatar idan ya tsaya ƙoƙarin buɗe ƙofar za su iya isa cikin birnin har su yi ɓarna. Sai kawai ya daka wani uban tsalle ya tashi sama kamar tsuntsu. Ko da ya sama sai ya fara sakin mashin da ya ɗana tun fara hangowarsa da su. Jarumi Yazid gwarzon jarumi ne masanin iya yaƙi da gwafa. Wannan dalili ne yasa yake iya tarwatsa dakaru duk yawansu, domin idan yana harbi da kibiya ba za ka yi tsammanin mutum ne yake taɓewa ba yana sakinta, saboda tsananin ƙarfin tafiyar kibiyar. A duk sa'ad da ya saki mashi ya fita daga cikin gwafa, baya faɗuwa ƙasa face ya soke mutum biyar ko shida. Idan ko aka kuskure ya yi harbin, sai wannan mashin ya soke mutum sama da 10. Don haka tun daga sama suka fara jin ana musu ruwan kibiyoyi, kafin su ankara mazaje sama da 40 sun zube ƙasa matattu ko shurawa ba sa yi. Dakarun ayarin 'yan fashin suka ja tunga suna masu mamakin daga inda ake yi musu wannan ɗauki ba daɗi. Kafin su ankara sai ga jarumi Yazid ya dira bisa ƙafafunsa a gabansu yana ɗirga, sai ya ƙara ɗame kwafarsa ya sake jikin iska kafin ta isa gare su ya ƙara sakin wasu guda biyu. Ai kuwa sai 'yan fashin nan suka cigaba da zubewa ƙasa matattu. Ko da shugaban 'yan fashin ya ga irin ɓarnar da Yarima Yazid yake yi wa yaransa, sai ya yi wata haɗabibiyar ƙara, ya yunƙura ya cire wani ƙaton gatari da yake rataye a kwiɓin rigarsa, ya ɗaga shi sama ya jinjina a sama ya yi kuwa ga jama'arsa. Nan take su duka suka afka kan Yarima Yazid, shi kuwa sai ya ja da baya ya zuba masu har guda biyar a cikin gwafar, ya ɗame ya saka musu. Nan take ya rage wasu daga cikin masu tunkaro shi. Sannan da ya daka tsalle sama ya nufi ayarin 'yan fashin babu takobi ko gatari a hannunsa, amma yana isa gare su ya tari wasu ƙarata su biyar ya sunkuya ya kwashe ƙafafuwansu cikin bajinta, suka yi sama suka zube a ƙasa, makamansu suka yi ƙasa. Ko da ganin haka sai ya ɗauki takobi gami da wani gatari yana ɗaukar wannan ya riƙe katamau, nan take ya shiga cikinsu ya fara ƙuntata musu cikin tsananin bajinta, ya fara sare kawunansu yana sare su da gatarin hannunsa. Ho ho, idan ka ji ana sa gudu, ƙi gudu ne bai zo ba. Nan take Yarima Yazid ya ƙuntata su ya rage musu yawa, duk inda ya sa gaba sai dai 'yan fashin nan masu kumari da kai bara sun koma su ne riƙe ƙugu gami da yin warwas a ƙasa. Wannan al'amarin ba ƙaramin tada hankalin shugaban 'yan fashin ya yi ba, domin ya san cewa dama in har za su yi karo da Yazid to babu shakka sai ya zame musu matsala.
Yadda ya ga Yazid yake girbar yaransa tamkar ya hori kansa, sai ya fusata, ganin idan har ya bar Yazid ya ci gaba da karo da yaransa to babu shakka zai ƙarar da su, ya zama sun kasance su kaɗai ne a filin gurin, wanda hakan ba ƙaramin asara ba ce a gare shi. Babban ɗan fashi wanda ake tsoro da gudu a ce Yarima ya kunyata shi ya kama shi a matsayin ribatacce, ko da ya kaɗa gatarinsa sama sai ya yi ihu ya nufi Yazid a yayin da Yarima Yazid yake ci gaba da rage wa 'yan fashin yawa. Cikin shammata wannan ƙaton shugaban 'yan fashin ya doki Yazid ta baya, saboda ƙarfin dukan da ya yi wa Yazid sai da Yazid ya tafi da ƙarfi ya yi tafiya mai nisa sannan ya zube ƙasa, dukkanin makaman hannun shi suka zube ƙasa. Da ƙyar Yazid ya iya ɗagowa ya dubi shugaban 'yan fashin, shi kuwa shugaban 'yan fashin sai ya daka tsalle ya nufo Yazid da niyyar ya turmushe shi. Ko da Yazid ya ga shugaban 'yan fashin da irin wannan manufa sai ya mirgina gefe. Shugaban 'yan fashin ya daki ƙasa saboda tsananin ƙarfinsa sai da ƙasar gurin ta rabe gida biyu har sai da ƙafarsa ta shiga cikin ƙasa. Da ƙyar ya cire ta yi dubi Yazid da fushi. Ko da suka yi kallon kallo cikin tsananin fusata sai Yazid ya karkaɗe rigarsa ya kuma tofar da yawu. A cikin yawun da ya tofar ya lura da jini. Nan take hankalin shi ya ɗugunzuma cikin tsananin ɓacin rai ya mai da kallonsa ga shugaban 'yan fashin. Shi kuwa shugaban 'yan fashin sai ya kece da mahaukaciyar dariya, sai da ya yi dariyar ta ishe shi sannan ya dubi Yarima Yazid da ce, yaro man kaza, da kana tunanin akwai wata rana da nasara za ta gabato maka yayin da kai gaba da gaba da Ardadu? Shin kana tunanin akwai ranar da za ka tsira a lokacin da aka baƙanta wa Ardadu mai ƙarfin doki 70? To ka kuka da kanka domin ka yi gamo da ƙatar, yau hallaka za ta cuɗanya da rayuwarka, zan tsawaitar da numfashinka. Ko da Ardadu shugaban 'yan fashin ya zo nan a batunsa, sai Yarima Yazid ya yi murmushi ya ɗaga hannuwansa sama ya haɗa su guri guda ya murɗa suka ba da wani sauti kararas, ya girgiza jikinsa domin ya samu ƙwarin jikinsa. Ko da gama wannan murɗe-murɗen sai ya dubi Ardadu ya ce, wannan duka cika baki ne. Ya kai wannan ƙazantaccen mushriki azzalumi, ina son kai sani cewa kai kaɗai kayi kaɗan da na gwabza yaƙi da kai. Abin da nake da muradi da kai shine ka yi umarni da ragowar matayen ayarinka domin ku yi dandatso zuwa gare ni, ku yi yaƙi da ni mafi tsananin ƙwarewarku, da haka ne nake da ƙwarin gwiwar tunkararku, amma sam kai kayi kaɗan ne yaƙi da kai. Ai ko da Ardadu ya ji wannan mummunan lafazi daga bakin Yarima Yazid sai ya fusata cikin tsananin fushi ya kansa cikin baƙin ƙuduri. Ko da ya iso gare shi sai ya ɗaga gatarinsa ya kai masa wawan sara babu kyan gani. Babu ji babu gani sara Ardadu yake kai wa Yazid, amma Yazid yana kaucewa saran har sai da Ardadu ya kai sara kusan sau 83. A sandan da ya yi nasarar gogar Yarima Yazid da gatarinsa a dokin bayansa, amma kuma kafin ya ƙara kai wani yunƙuri tuni Yazid ya fusata ya tsalle ya saka hannuwansa ya kirɓa wa Ardadu naushi a fuska. Idanuwan Ardadu suka rufe cikin tsananin jin raɗaɗin zafi, ai kuwa sai ya kama dube-dube don kada Yarima Yazid ya shammace shi ya ƙara gabza masa wani bahagon naushi. Kafin idanuwansa su buɗe, Yazid ya ƙara daka tsalle sama ya doke shi a ƙirji. Duk irin girman da Ardadu yake da shi, sai gashi saboda tsabar ƙarfin dukan da Yazid ya yi masa ya tashi sama tamkar wanda aka ɗauke shi da ƙugiya, bai zame ko ina ba sai cikin dakarunsa. Da sauri Yazid ya taso cikin tsananin ɓacin rai ya dawo ga Yazid. Kafin ya ƙaraso, Yazid ya nufo shi, yana isa gare shi ya kauce wa wani wawan naushi da Ardadu ya kawo masa. Naushin ya bi iska. Kafin Ardadu ya yi mamakin rashin dalilin rashin sa'ad da ya yi, sai Yazid ya kwashe ƙafafuwansa ya sama ya faɗo ƙasa. Yana faɗowa Yazid ya take masa ƙirji. Nan idanuwan Ardadu suka zazzaro suka yi ƙuru-ƙuru, ya kasa ɗaga ƙafar Yazid sai uban haki da neman ɗauki yake. Ko da ya ga cewar idan ya jima a haka zai iya asarar rayuwarsa, sai ya daka wata tsawa ga dakarunsa. Nan take suka nufo Yazid da niyyar su kama shi su cinye shi ɗanye. Kafin su ƙarasa sai Yarima ya ɗaga Ardadu ya yi wulli da shi zuwa gare su. Ko da suka ga shugabansu a sama yana reto sai suka yi yunƙurin su tare shi, amma ko da ya zo gare su sai suka kasa tare shi. Wanda suka nufe shi don kai masa ɗauki duk sai da suka kakkarye saboda nauyinsa da kuma ƙarfin dukan da Yazid ya yi masa. Ko da ganin haka sai suka ruga ga Yarima cikin fushi da ɓacin rai, suna ihu suna kururuwa ɗauke da makamansu a hannunsu. Kafin ka ce meye wannan, tuni gurin ya ƙara yamutsewa cikin tsananin ƙwarewa da iya salon yaƙi. Yazid ya dinga gidaddaba su yana sokar su tare da naushi da bugu da ƙafa da hannu. Ai kuwa sun yi matuƙar tsananin da na sanin tunkaran Yazid, Domin a tunaninsu akwai ayarin aljannun da suke kawo masa taimako, saboda duka ɗaya ke yi wa mutum sai ga ya baje ƙasa ko shurawa baya yi. Cikin azama kuma tamkar ba ɗan adam ba, lokacin da aka yi sa'a 2 ana wannan gumurzu, sai gurin ya rage yawan ƙazaman 'yan fashin, ya zamana bai wuce mutum 10 ba, daga shi sai ragowar ayarinsu tara, sai shugabansu da yake ƙunshi sharƙaf. Ko da Yarima Yazid ya daka wa ragowar waɗannan ayarin da suka rage a tsakiyar filin tsawa, sai suka razana suka zube ƙasa ko shurawa ba su yi ba. Wannan ihun da ya daka shine ya farkar da shugaban ayarin. Ko da miƙewarsa sai ya dubi Yarima Yazid, ya ga wayan filin gurin babu ko da mutum ɗaya a cikin ayarinsa. Ganin wannan mummunan ɓarnar da Yazid ya yi masa, sai tsoro da fargaba ya shiga zuciyarsa. Nan take ya yanke shawarar yin sulhu da Yarima. Ko da Yarima ya dako tsalle ya ɗirga a gabansa, sai ya ce, To uban dawa, meye sauranka, ina kuma ƙoƙarin naka na iska? Idan ka isa kai namiji ne, ina son kai yaƙi da ni hannuwanka na masu riƙe da takubbai guda biyu, ni kuma zan zauna ba tare da makami ko garkuwa ba, na kuma rantse da girman Allah sai na yi maka kisan gilla. Ko da zuwa nan a cikin batun Yazid, sai Ardadi ya zube ƙasa cikin risinawa ya ce, Ya shugabana, ka yi mini rai, ko ba a gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, na haƙura kuma na yi mubaya a gare ka, zan ta bauta a gare ka har lokacin da ka ‘yantar da ni. Ko da Yarima ya ji wannan batu, sai ya murmushi ya dubi Ardadi ya ce, Ba zan taɓa aminci da kai ba, sai dai zan yi maka gargaɗi game da yi maka katanga da cikin wannan ƙasa. Idan har na ƙara jin waninku ya kusanto cikin birninmu mai tarin albarka, to zai ɗanɗani mutuwa mafi ɗaci. Don haka ka kwashe ƙasƙantattun dakarunka ka wuce da su zuwa matsugunarku. Ko wajen wannan batu sai Ardadi ya ƙara risinawa ya ce, Ya shugabana, kai sani waɗannan ayari nawa tuni azabarka ta yi sanadin wanzuwarsu zuwa ƙiyama. Ina son ka aminta da ni na zamo bawa wanda zai yi maka rakiya a cikin wannan tafiya taka. Babu duk abin da za ka buƙata ba tare da na samar maka shi ba. Don haka ka yi aminci da ni ya kai wannan sadauki mai tarin jarintaka. Da jin wannan batu sai Yarima Yazid da daka matsawa ya ce, Kai abin da na umarce ka, ina son kuma ka sani ruwa da wuta ba za su taɓa yin shiri ba. Don haka ka fice daga wannan yanki gaba ɗaya. Ko da gama faɗar haka sai Yarima ya tunkari ƙofar birnin da zummar ya fice. Ko da Ardadi ya ga Yarima ya wuce ya bar sa a nan tsaye, sai ya yi sauri ya bi Yarima da gudu, yana isa gabansa sai ya zube ya ce, Wannan damar ita kaɗai za ka bani ta mai da ni mutumin arziki na daina sata da fashi, ya kai Yarima. In har ka tafi ka ƙyale ni, zan iya haɗa kai da wasu rukuni na 'yan fashi da suke zaune a cikin wannan yankin, na ci gaba da aikata mummunar sana'armu da ko a cikin addininmu ba abu ba ne mai kyau. Ni kuwa har in na kasance cikin duniya, to zan kasance cikin dawwamar baƙin ciki daga ɗin yadda ka tozarta ni, ka wulaƙanta ni. Ta yaya zan goge wannan tabon da kai min a gaban maƙiyana, abokaina na sana'ata? Na tabbata sai sun goranta min, domin har a ranar da aka haife ka sai da muka shigo cikin birnin nan muka yi sata, amma dan abin kunya yau gashi ina mai ƙasƙanta a gare ka. Tabbas idan ban zamo hadiminka ba, kai cona ya kai Yarima, da wannan kaɗai zan tsira daga gorin da zan fuskanta daga 'yan uwana. Don haka ina mai neman alfarmarka da ka tafi da ni. Ko da Ardadi ya zo nan a batunsa, sai Yarima ya kaɗa kai ya yi gaba ba tare da ya ƙara duban Ardadi ba. Ardadi kuwa da ya ga haka sai ya ɗaga murya da ƙarfi ya ce, Ina da labarin wasiƙar jini, sannan ina da labarin yadda za ka mallaki wasiƙar jini. In har kana son ka samu waɗannan labari, to tabbas ina da amfani a cikin wannan tafiya taka, domin a karkab wannan ƙasa babu wanda ya san cikakken labarin ta face ni. Ko da Yarima Yazid ya ji wannan batu, sai ya tsaya cak ya waigo ya dubi Ardadi cikin sanyin jiki. Tabbas in har yana da labarin wasiƙar jini, ya zama dole ya yi wannan tafiyar tare da shi, domin shi babu abin da ya sani dangane da wasiƙar jini, kai hatta birnin Lailatul Harus bai san ta inda zai bi ba. Ko da yin wannan tunanin sai ya dubi Ardadi ya ce, In har kana son tafiya da ni, sai ka zamo mai addini irin nawa, sannan sai ka cire cuta da yaudara da ƙwace a cikin zuciyarka. In har za ka karɓi addini na ka kuma cire waɗannan abubuwa da na lissafa maka, a shirye nake da na yi tafiya da kai. Ko da Ardadi ya ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, Na amince zan karɓi addininka a nan take, sannan zan daina yaudara da cuta, amma ba zan daina ƙwace ba.
Domin kuwa muddin aka ce na daina ƙwace, ba abin da za mu ci a wannan tafiyar tamu sai ya gagare mu, sannan za mu shiga birnin Lailatul Harus ba tare da komai ba, hakan kuma na nufin ƙasƙantar mu, saboda ita wannan ƙasar babu talaka, haka duk baƙon da ya shiga ƙasar da talauci, to babu shakka za mu shiga muna ƙasƙantattu wanda ko kallo ba za mu ishe su ba. In har ka amince, zan yi ƙwace har na tara dukiya mai yawa, mu ci mu sha mu kuma shiga ƙasar Lailatul Harus da yalwar arziki, yadda jama'ar ƙasar za su daraja mu da ƙimanta mu. Da jin wannan daga Ardadu sai Yarima ya girgiza kai ya ce, ban yadda ba, ka yadda da Allah, ka yadda da cewa shi ne mai yin komai ba waninsa ba. In har ka aminta mu tafi, in kuma baka aminta ba zan tafi da kai ba. Da Ardadu ya ga Yazid da gaske yake, in har bai aminta ba ba tafiyar za a yi da shi ba, sai ya yadda ya bari cewa a ransa tun da shi ƙwararre ne wajen ƙwace zai iya yin ƙwace ba tare da sanin Yazid ba. Don haka sai ya ce, na amince mu tafi. Nan take Yazid ya musuluntar da shi, suka ɗauki hanyar tafiya. Ba su jima da barin gurin ba sai ga dakaru sama da mutum 300 sun nufo bakin ganuwar bisa wani da ya kuɓuta ya je sanar da abin da ke faruwa a nan bakin ganuwar. Ko da bayyana su gurin, sai mamaki ya kama su ganin gurin babu wani sadauki mai rai, kowa da kowa ya yi warwas a ƙas ko shurawa ba sa yi. Da ƙyar suka samu wani wanda yake iya ɗaga kansa. Ko da shugaban dakarun ya hango wannan sai ya isa gare shi, yana isa ya ɗago kansa cikin fushi ya ce, ya kai wannan ɗan ta'adda, ina dalilin faruwar haka a gare ku, alhalin mun san ba mu turo kowa ba zan ya tare ku, ta yaya aka yi haka ta faru a gare ku? Ko wajen wannan tambaya sai wannan ɗan fashi cikin nishi sama dama da ƙyar ya motsa baki ya ce, ba kowa ba ne ya mana wannan illar face Yarima Yazid, kuma a yanzu haka shugabanmu ya bi shi rakiyar inda ya nufa. Ko da wannan shugaban dakarun ya ji wannan batu sai ya cika da mamaki ainin, ya miƙe tsaye kai tsaye ya yi umarni da wasu daga cikin dakarun da su kama ragowar dakarun su je su haƙa rami a binne su. Take sai shi kuma ya koma cikin garin ya nemi waziri ya zayyade masa duk abin da ya faru. Duk wanda ya ji wannan batu sai mamaki ya cika shi. Nan dai suka haɗu suka ƙara yi wa Yarima fatan Allah ya dawo da shi lafiya ya kuma ba shi sa'ar samun abin da ya tafi nema don kuɓuta daga sharrin Sarki Ayuba. A can kuma ƙasar Lailatul Harus, lokacin da Yarima Zainab ya isa cikin birni sai ya wuce kai tsaye zuwa gidan sarkin yaƙi Haiman. Yana shiga cikin gidan sai ya iske Haiman tare da matarsa Lahisa zaune a farfajiyar gidan suna cin abincin dare cikin nishaɗi da hira, suna da ƙyalƙyalar dariya. Ko da suka ga jarumi Zainab ya dawo daga farauta hannunsa wayan ko zomo babu, sai suka miƙe tsaye zumbur cikin firgici da mamaki, saboda hakan bai taɓa faruwa ba. Zainab bai taɓa dawowa gida ba cikin latti haka bayan mangariba, kuma bai taɓa tafiya farauta ya dawo zakai ba face ya sabo ƙatuwar dabbar daji a kafaɗarsa, sannan kuma fuskarsa babu annuri ko kaɗan, domin kallo ɗaya mutum zai masa ya gane cewa yana cikin matsanancin baƙin ciki da damuwa. Kai tsaye Zainab ya wuce zuwa cikin ɗakinsa kansa a sunkuye, ko duban inda su Haiman bai yi ba bare ya tsaya ya gaishe su kamar yadda ya saba. Kawai sai ji suka yi ya banke ƙofar ɗakin nasa da ƙarfi ta ƙulle. Cikin alamun tsananin mamaki Haiman da Lahisa suka dubi junansu. Kawai sai Lahisa ta miƙe tsaye da nufin ta tafi ɗakin Zainab ɗin ta tambaye shi abin da ke damunsa, amma sai Haiman ya yi rufe riƙo hannunta ya mai da ita zaune, sannan ya dubi da cikin nutsuwa ya ce, mu ne gaba da shi ko shi ne gaba da mu? Ai ko wani ne ya ɓata masa rai bai kamata ya huce a kanmu ba. Haka kuma idan wani abu ne yake damunsa kamata ya sanar da mu ko za mu iya magance masa. Ki rabu da shi kawai, idan abun ya ishe shi da kansa zai zo ya yi mana bayani. Sa'ad da Haiman ya zo nan a jawabinsa, sai Lahisa ta yi ajiyar zuciya cikin alamun damuwa ta ce, ai ni babbar damuwa ta ita ce akwai alamun yunwa a tare da shi, domin bakinsa ma a ƙoshe yake, kuma da sassafe ya fita ko kalaci bai ba. Ko da jin haka sai sarkin yaƙi Haiman ya murmushi ya ce, ai bari ba shegiya ba ce, idan haihuwa ba ta sa an yi biki ba, ai mutuwa ta sa a yi. Ko da gama faɗin hakan sai Haiman ya ci gaba da cin abincinsa, ko alamar wata damuwa babu a tare da shi. Yana gama cin abincin sai ya miƙe tsaye ya shiga cikin turakarsa ya kwanciyarsa. Sai ga dare ya raba, Yarima Zaini na zaune a cikin ɗakinsa cikin tsananin baƙin ciki da tunanin ba komai ba ne ya jefa cikin wannan hali ba face takaicin yadda yarinya ƙarama ta fi shi ƙarfi da jaruntaka, alhalin shi yana ganin yadda yake dakawa manyan mazaje gumba a hannu.
Wai shin sarkin yaƙi ne bai koyar da shi irin horon da ya kamata ba ne, ko kuwa malamin da ya koyar da Gimbiya Lazwara ya fi malamin Haiman iya yaƙi? Amsar da Yarima Zainur ya kasa baiwa kansa kenan. A can wani ɓangaren ya je yana fama da begen Lazwara, domin duk sa'ad da ya rufe idanunsa sai ya riƙa ganin fuskarta, wani lokacin kuma sai ya yi ta tuno da duka abin da ya faru tsakaninsa da ita. Lokacin da dare ya raba sosai, sai yunwa ta addabi Yarima Zainur, kuma tunanin Gimbiya Lazwara ya ishe shi har shi kansa abin ya bashi mamaki, domin gani yayi in dai kyau ne Lazwara take takama da shi, to ai Gimbiya Nawwara ta ninka ta, amma ko sau ɗaya bai taɓa jin zuciyarsa na tunaninta ba, domin ya ɗauke ta ne a matsayin ‘'yar uwarsa, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya suke, duk da cewar ya san akwai aure a tsakaninsu. Babban dalilin da ya sa Zainur baya son ya rabi Gimbiya Nawwara shine saboda harkar sarauta. Ko kaɗan Zainur baya son mulki, kuma baya son Sarki Ayyuba ya yi zargin cewa yana da sha'awar karagar mulki. Shi kuwa Sarki Ayyuba ya yi matuƙar mamaki bisa yadda ya ga jarumi Zainur yake gudun shi da ‘yarsa, da yadda kuma ya sadaukar da rayuwarsa a kan farauta da koyon yaƙi. Babu yanda Sarki Ayyuba bai ba akan ya janyo Yarima Zainur zuwa jikinsa, amma sai Zainur ya zuƙe, ya ma daina zuwa fada da duk inda zai haɗu da sarki ko Gimbiya Nawwara. Wani iko na Allah, ita kuma Gimbiya Nawwara tana matuƙar ƙaunar Zainur, domin jininta da nasa sun haɗu, amma ƙauna ce irin ta ‘'yan uwantaka. Lokacin da yunwa ta ishi jarumi Zainur, ya ji ya kasa barci da sukuni, sai ya miƙe tsaye cikin sanda ya je ya buɗe ƙofar ɗakin nasa a hankali yadda ba za a ji motsinsa ba, sannan ya fice kai tsaye. Zainur ya wuce zuwa cikin ɗakin girki, yana shiga sai ya kama buɗe tukwane domin ya ɗebi abincin da zai ci. Babu zato babu tsammani sai gaba ɗayan tukwanen abincin ya ƙare. Cikin alamun karayar zuciya da matuƙar damuwa, Zainur ya juya da nufin ya fice daga cikin ɗakin girkin, amma sai ya kicibis da sarkin yaƙi Haiman tsaye kuma riƙe da kwanon abinci yana yi masa murmushi. Kawai sai Haiman ya yi masa murmushi, kawai sai Haiman ya fito Zainur da hannu ya juya suka fice tare daga cikin ɗakin girkin, ya kai shi inda suka saba zama su ci abinci kan wani madaidaicin teburi. Bayan sun zauna, sai Haiman ya zuba wa Zainur abinci kuma ya zuba masa ruwa a kofi, ya yi masa nuni da ya ci abincin. Ba tare da gardamar komai ba kuwa Zainur ya kama cin abincin hannu baka hannu ƙwarya, har sai da ya ci ya ƙoshi ya yi gyaɗa, sannan Haiman ya dube cikin nutsuwa ya ce, "Menene ya faru gare ka jiya a daji sa'ad da ka fita farauta?" Ko wajen wannan tambaya sai Yarima Zainur ya kawo gauran numfashi ya ajiye kwashe labarin duk abin da ya faru gare shi a daji, ya labarta masa tun daga lokacin da ya harbo wannan tsuntsu ya gasa domin ya ci, kawo zuwa waɗannan arnan daji da suka wulaƙanta masa namansa, har ya kai su ga yin yaƙi ya kora su har cikin birninsu, inda sarauniya Lazwara ta taka masa birki har suka yi waɗannan maganganu shi da ita. Ko da Zainur ya gama bashi wannan labari, sai hankalin sarkin yaƙi Haiman ya ɗugunzuma ainin, ya yi shiru yana mai sunkuyi da kansa ƙasa. Al'amarin da ya firgita jarumi Zainur kenan kuma ya jefa cikin ruɗani da waswasi. Daga can sai Haiman ya ɗago kai ya dubi Zainur cikin alamun tausayawa da damuwa ya ce, "Ya shugabana, ka sani cewa ƙasan nan nan gaba za ta iya shiga cikin ruɗani da rikici na siyasa, kuma ba kowa ne zai haddasa su ba face mahaifinka Waziri Ridwan. Tabbas za a zubar da jini mai yawa kuma za a yi asarar miliyoyin rayuka da dukiya, amma kai kaɗai ne za ka iya hana faruwar hakan." Ko wajen wannan batu sai idanun Zainur suka zazzaro, ya dubi Haiman cikin alamun mamaki da firgici ya ce, "Ta yaya zan iya tsayar da mahaifina akan ƙudurinsa alhalin ya fi ni sanin tuggun duniya, kuma ya san hanyar da zai bi ya yi maganin duk wanda yake ganin cewa zai iya kawo masa matsala?" Sarkin yaƙi Haiman ya gyaɗa kai ya ce, "Tabbas abin da ka faɗa gaskiya ne, domin a duk faɗin ƙasar nan ma sarki ne kaɗai baya shakkar Waziri Ridwan, saboda ya fi shi duk abin da yake taƙama da shi. Ina son ka sani cewa Waziri ya kasance ƙasaitaccen matsafi kuma gawurtaccen mayaƙi, amma kuma a fagen yaƙi ko faccen ƙafar sarki bai kai ba. Ni kaina da nake kan wannan matsayin sarkin yaƙin ƙasar nan, Waziri Ridwan ya fi ni ƙarfin damtse da iya yaƙi. Idan har Sarki Ayyuba ya riga Waziri Ridwan mutuwa, sai kowa ya shiga uku a ƙasar nan, muddin baka yi wa tufkar hanci ba. Hanyar da za ka yi wa tufkar hanci kuwa ɗaya ce, dole ne ka ci gaba da koyon yaƙi domin ka zamo zartan jarumin da babu kamar sa a wannan nahiya, kamar yadda Sarauniya Lazwara ta baka shawara."
Idan har kana son ka kai wannan matsayi, to fa sai ka je ka koyi yaƙi a wajen Sarauniya Lazwara ko wajen Sarki Malwatu, domin su ne kaɗai suke da horon yaƙi na ban al'ajabi wanda suka samu a wajen iyayensu. Bayan ka hau wannan matsayin zartan jarumin da babu kamar sa, dole ne kuma ka zamo mai tsaron lafiyar Gimbiya Nawwara domin ta ci gaba da zama a kan matsayinta na galadimar wannan masarauta tamu, don ta haka ne kaɗai za ka iya kare ƙasar nan da jama'armu daga sharrin mahaifinka. Idan kuma ba za ka iya zama mai tsaron lafiyar Gimbiya ba, dole ne ka nemi karagar mulki kamar yadda mahaifinka ke neman ta ruwa a jallo domin ka tserar da komai da kowa na ƙasar nan. Sa'ad da sarkin yaƙi Haiman ya zo nan a zancensa, sai ran Yarima Zainul ya ɓaci har idanu suka ciko da ƙwalla, ya dubi sarkin yaƙi ya ce, yanzu kana nufin ka ce da ni na ɗaura damar yin gaba, ka ce da ni na ɗaura damar yin gaba kenan da mahaifina, mu zama maƙiyan juna? Haiman ya gyaɗa kai ya ce, tabbas abin da nake nufi kenan, ko dai ka zaɓi ƙasarka jama'arka ko kuma ka zaɓi mahaifinka. Ka sani cewa a yanzu babu abin da mahaifinka zai iya yi, amma ka sani duk ranar da babu Sarki Ayuba komai zai iya faruwa. Ina mai tabbatar maka cewa wannan shawarar da na zo maka da ita yanzu ita ce babban burin sarki, kuma komai daɗewa da kansa zai kirawo ka ya bayyana maka ita. Ko da gama faɗin hakan sai sarkin yaƙi Haiman ya miƙe tsaye koma cikin turakarsa ya janyo ƙofa. Shi kuwa Zainul akan wannan tebur na cin abincin asuba ta gaske shi saboda kasa yin bacci saboda fargaba, mamaki da tunanin abubuwan da Haiman ya gaya masa. Tabbas hankalinsa ya ɗugunzuma ainun kuma har sai da hawaye ya zubo masa. A can birnin Hairan kuwa, lokacin da manzo ya dawo daga birnin Lailatul Haris tare da abinci mai yawa da kuma dinare niki-niki a cikin buhunhuna, sai farin ciki ya baibaye Sarki Malwatu da gaba ɗayan jama'ar ƙasar bisa ganin wannan waraka ta zo musu ta fita daga talauci. Saboda tsananin farin ciki ma tun kafin tawagar manzo ta iso cikin garin, Sarki Malwatu da manyan fadawansa suka yi hawa suka je suka taro su, kuma suka raka su aka dawo zuwa cikin fada. Nan fa gari ya ruɗe da shewa, kaɗe-kaɗe da bushe-bushe na farin ciki. Bayan Sarki Malwatu ya zauna a kan karagar mulkinsa, fadawansa sun zauna kowa ya nutsu, sai Sarki Malwatu ya bayar da umarni a karanta amsar wasiƙar da Sarki Ayyuba ya aiko masa da ita. Nan take kuwa magatakarda ya cika aikinsa tun kafin a gama karanta wasiƙar nan, ran Sarki Malwatu ya ɓaci, jikinsa ya kama karkarwa kuma zuciyarsa ta fara farfasa kamar za ta ƙone. Nan take ya ji kamar ya sa a mayarwa da Sarki Ayyuba gaba ɗayan dukiyarsa. Amma da ya tuna da halin da ƙasarsa ke ciki na fatara, yunwa da talauci, sai ya kasa. Nan take Sarki Malwatu ya dubi manzon ya ce, gaya min duk abin da ya faru lokacin da ka je wa da Sarki Ayyuba wasiƙa ta fadarsa. Nan take kuwa manzo ya yi cikakken bayani kamar yadda abin ya wakana. Ko da Sarki Malwatu ya ji irin shawarar da Gimbiya Nawwara ta baiwa mahaifinta, sai ya ji nan take ya tsane ta ainin kamar yadda ya tsani mutuwarsa, kuma ya ƙudire a ransa cewa komai daren daɗewa sai ya hallaka Gimbiya Nawwara, saboda ya fuskanci cewar ita ce za ta iya gadon mahaifinta ta ci gaba da samun fifiko a kan gaba ɗayan sarakunan da ke nahiyar. Amma abin tambaya a nan shine, ta yaya zai iya kashe ta a sirrance ba tare da mahaifinta ya san cewa shi ne ya kashe ta ba? Babu irin binciken da Sarki Malwatu bai yi ba a cikin hallarar tsafi akan yadda zai murƙushe ƙasar Lailatul Haris ya mallake arzikinta, ya mallake arzikin da suke da shi, kuma ya kawar da Sarki Ayyuba, ya mallake irin sihirin tsafinsa, amma abu ya gagara. Duk sa'ad da ya yi irin wannan bincike, babu abin da yake gani face mutuwarsa. Bayan Sarki Malwatu ya yi dogon tunani da nazari akan wannan sharaɗi da Sarki Ayyuba ya gindaya masa akan dukiyar da aka bashi aro, sai ya bushe da dariyar mugunta. Nan take sa aka shiga rarraba kayan abincin da aka kawo zuwa birane da ƙauyukan ƙasar, sannan kuma ya aika aka gayyato masa masana ƙasa da manoma suka zo suka kama aiki gadan-gadan, sannan kuma aka buɗe hanyar ruwa daga teku ya ratso zuwa dukkanin garuruwan ƙasar don gabatar da noman rani. Aka baiwa manoma rance da iri mai kyau, su ma kuma suka kama aiki ba ji babu gani. Ai kuwa kafin shekara ta zagayo sai gashi birnin Hairan ya bunƙasa akan harkokin noma da kasuwanci, arziki ya yalwata a hannun jama'a, fatara da talauci suka yi ƙaura tamkar ba a taɓa shiga cikin yanayi mara kyau ba. Kai, sai ga ta kai cewa a gaba ɗaya nahiyar ma in ban da birnin Lailatul Harus babu wani birnin da ya fi birnin Hairan girman kasuwa da ɗaukakarta da kuma ƙarfin arziki.
Nan fa Sarki Malwatu ya shagala a cikin wadaka da dukiya, hatta fadarsa ta mulki sai da aka rushe ta aka gina irin ta Sarki Ayyuba, aka kashe mata dukiya mai ɗimbin yawa. A ranar da zai shekara ta zagayo ne wasiƙar Sarki Ayyuba ta dawo ga Sarki Malwatu a karo na biyu, wacce ta ƙunshi buƙatar kuɗin da aka ranta wa ƙasar Hairan da kuma kaso 1 cikin kaso 3 ribar da aka samu a cikin harkokin noman da aka yi. Ko da Sarki Malwatu ya ji abin da wasiƙar ta ƙunsa, sai ya bushe da dariya, nan take sa aka rubuta amsar wasiƙar, inda ya buƙaci a yi masa alfarmar ƙarin lokaci na wata 6. Sa'ad da aka kawo wa Sarki Ayyuba ansar wasiƙar, ya ji alfarmar da Sarki Malwatu ya nema, sai shi ma ya ƙyalƙyale da dariya. A wannan lokaci fadar ta cika maƙil. Gimbiya Nawwara na zaune dab da shi a damansa, a can gefe ɗaya kuma shauran fadawansa ne su Waziri Ridwan a zazzaune sai muzurai suke yi domin su ji hukuncin da sarki zai yanke. Kwatsam sai suka ga sarki ya dubi Gimbiya Nawwara a cikin murmushi ya ce, "Masu iya magana sun ce ta inda aka hau ta nan ake sauka, saboda haka yanzu wacce shawara za ki bani kamar yadda kika shawarce ni a lokacin da na amince na bashi wannan taimako?" Maimakon Gimbiya Nawwara ta buɗe baki ta ce wani abu, sai ta miƙe tsam daga kan kujerarta ta je dab da Sarki Ayyuba ta yi masa raɗa a kunne. Take Sarki Ayyuba ya tuntsire da dariya, ya yi ta ƙyaƙyatawa kamar ba zai daina ba. Al'amarin da ya razana kowa kenan a fadar, banda ita kanta Nawwara da kuma sarkin yaƙi Haiman. Daga wannan rana Sarki Ayyuba bai sake yin batun dukiyar da ya ba wa sarki da ya aika wa Sarki Malwatu ba, har watanni 6n da ya ɗiba suka cika, kai har ma wata shekarar ta sake zagayowa bai aiko masa ba, kuma bai ce ƙala ba. Al'amarin da ya sa Sarki Malwatu ya saki jikinsa kenan, saboda zatonsa Sarki Ayyuba ya haƙura gaba ɗaya da wannan dukiyar tasa ya bar masa ita. Nan ba Sarki Malwatu ya ci gaba da bushasha abinsa, ya dinga facaka dukiya son ransa, kai ka ce rijiyoyin dinare ne da shi. Kwatsam rana ɗaya sai aka wayi gari a birnin Hairan, wannan ruwan kogi da ya janyo zuwa cikin birnin ya kafe, fari ya afko wa gonakai, zama cewa fari ya afko wa gonakai, zama cewa ƙwari sun cinye gaba ɗayan amfanin gona. Duk fataken ƙasar ko sai suka durƙushe, ba su tsira daga sharrin 'yan fashi a kan hanyoyinsu ba. Baƙin fatake kuwa masu kawo ziyarar ciniki a birnin sai suka ɗauke ƙafa, nan fa ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Ya zama cewa mutanen ƙasar sun fara gudun hijira zuwa ƙasashen da ke maƙwabtaka. Da masifa ta kai masifa, sai da shi kan Sarki Malwatu da iyalansa suka fara fuskantar matsalar yunwa. Ba shiri Sarki Malwatu ya ɗebi ragowar 'yar dukiyar ta rage a hannunsa ta dinare buhu 300, ya yi shiri ya tunkari birnin Lailatul Halus. Bayan tafiyar kwana 11 ne cif Sarki Malwatu ya iso birnin Lailatul Halus da safe a lokacin rana ta ɗan huɗu. A wannan lokacin Sarki Ayyuba na zaune a fada, Gimbiya Nawwara na zaune a damansa, sai ga wani hadiminsa ya shigo da sauri ya zube ƙasa yana mai yi wa Sarki Malwatu iso. Ko da aka ji cewar Sarki Malwatu ne ya zo, sai kowa ya cika da tsananin mamaki. Ba tare da nuna wata damuwa ba Sarki Ayyuba ya ba da izini aka je aka shigo da Sarki Malwatu da jama'arsa da kuma 'yar dukiyar da ya zo da ita. Kai tsaye Sarki Malwatu ya dirhafi inda karagar Sarki Ayyuba take kansa a sunkuye. Ko dakarun Sarki Ayyuba suka ga Sarki Malwatu na ƙara kusanto sarkinsu, sai suka yunƙura za su zara takubba za su tare shi, amma sai Sarki Ayyuba ya ɗaga musu hannu yana mai hana su, fuskarsa cike da murmushi. Dakarun suka mayar da takubbansu cikin kufe, amma sai suka zuba wa Sarki Malwatu idanu ba tare da sun ɗaga hannuwansu a kan kufen takobinsu ba. Kuma sarkin yaƙi Haiman ne a kan gaba dab da Sarki Ayyuba, ya ƙura wa Sarki Malwatu idanu yana jira ya gani ko zai yi wani mugun nufi. Ko da ya rage shaura bai fi taku 5 ba tsakanin Sarki Malwatu wa Sarki Ayyuba, sai Sarki Malwatu ya tsaya cak, sannan ya durƙusa ƙasa da gwiwowinsa biyu a lokacin da hawayen takaici ya zubo masa, sannan ya buɗi baki ba tare da ya iya ɗaga kansa ya dubi Sarki Ayyuba ya ce, "Ya kai sarkin sarakai kuma dodon sarakunan wannan nahiya, kai mini aikin gafara bisa cin amanarka da na yi da kuma karya alƙawarin da na yi maka tsawon shekaru 2. Na tuba, na bi ka, kuma ina mai roƙonka alfarma guda ɗaya kuma ta ƙarshe. Ko da laifin da na kisa ne hukuncinsa, ina mai roƙonka da ka tausaya wa jama'ar ƙasata, ka dawo musu da arzikinsu na noma da kasuwancinsu, kuma ka ɗauke musu farin da ya addabi gonakinsu. Ni na san cewa ka yi amfani da ƙarfin sihirinka na tsafi wajen jefa mu a cikin wannan masifar.
Ko Sarki Marwatu ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Ayyuba ya tuntsire da dariyar mugunta, ya yi ta ƙyaƙyatawa kamar ba zai daina ba. Daga can kuma sai Sarki Ayyuba ya burtuke fuskarsa tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ya dubi Sarki Marwatu cikin alamun tsananin takaici har ƙwalla ta cika masa idanu ya ce, "Ya kai wannan sarki ma'abocin ƙasƙanta a gabanmu, kai sani cewa laifinka ya kai na hallaka ka yanzu take ba don komai ba, sai saboda na san cewa a duniya babu abin da ka tsana sama da ni da kuma ‘'yata Gimbiya Nawwara. Kuma babu abin da kake so sama da ka mallake wannan ƙasa tawa da duk arzikin cikinta. Amma saboda wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, shi ya sa ka haƙura bisa dole. Na sani cewa duk ranar da babu ni, sai ka yi yunƙurin cika burinka akan ‘'yata da ƙasata. Don haka ni ma ina nan ina shiri akan hanyar da zan bi na baiwa ‘'yata kariya bayan na shuɗe. Na yarda zan yi maka alfarma da ka nema akan mutanen ƙasarka, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine dole ne ka zaɓi wata gaɓa daga jikinka wacce ba ka son ta, na sa a yanke maka ita. Wannan shine kaɗai abin da zai fanshi laifinka da kuma jama'arka." Ko Sarki Ayyuba ya zo nan a zancensa, sai hankalin kowa a cikin fadar da gunduma aka cika da mamaki. Ita kuwa Gimbiya Nawwara dariyar farin ciki ta kama ƙyalƙyalawa a lokacin da shi Sarki Malwatu ya firgice kuma ya ɗimauce, bai san sa'ad da ya sake zubewa ƙasa a gaban Sarki Ayyuba ba, yana yi masa sujjada ya ce, "Haba ya shugabana, saboda me kake son ka wulaƙanta sarki mai cikakkiyar daraja kamata ka mai da shi masaki? Ni kan na zaɓi ka kashe ni dai ka nakasta ni akan wannan buƙata tawa. Ka tuna fa cewa ni gwarzon jarumi ne mai tarwatsa maza a filin daga. Da dai a ce na rasa wani ɓangare a jikina a karon banza, gwara a ce a filin yaƙi na rasa kaina ko ƙafata ko hannuna, domin zan mutu a cikin alfaharin cewa ni namiji ne kuma jarumi abin kwatance. Da jin wannan batu, ai sai Sarki Ayyuba shi ma ya bushe da dariya, sannan ya ce, "Dukkan sarki na ƙwarai ƙasarsa da al'ummarsa shine abin da ya fi so. Shin ka san irin tsananin wuyar da iyayena da kakannina suka sha kafin sami nasarar gina wannan ƙasa tamu? Shin ka san irin rayukan da suka salwantar da irin dukiyar da suka salwantar kafin su samo ilimin sihirin tsafin da na gada yanzu har na iya baiwa ƙasar tsaro na musamman? To ka sani, rai da jiki ba a bakin komai suke ba wajen kafa tubalin ginin ƙasa. Idan har kana son gina ƙasarka ka samu kafuwa ta har abada, dole sai jininka ya zuba a kan ƙasa. Wannan ce kaɗai hujjar da za ta tabbatar da soyayyarka ta gaskiya akan ƙasarka da al'ummanka. Kai nake jira, wanne ɓangare na jikinka kake so mu cire don samun biyan buƙatarka a wajena?" Lokacin da Sarki Ayyuba ya zo nan a zancensa, sai Sarki Malwatu ya miƙe tsaye fuskarsa a murtuƙe, ya miƙar da hannunsa na hagu, ya dubi Sarki Ayyuba ya ce, "Na sallama hannuna na hagu domin gina ƙasata da al'ummata." Ko wajen wannan batu, sai Sarki Ayyuba ya tuntsire dariyar murna, lokaci guda kuma ya turɓune fuskar tasa, ya dubi Sarkin Yaƙi Haman. Take Haiman ya risina cikin biyayya ya ce, "An gama ya shugabana." Yana gama faɗin hakan sai ya zagaye takobinsa mai tsananin kaifi ga yawa jini na wuce, ya dirfafi inda Sarki Malwatu yake. A daidai wannan lokacin ne tsirarin dakarun Sarki Malwatu suka zube ƙasa suna kuka, suka kama roƙonsa akan kada ya bayar da hannunsa a sare shi. Shi kuwa sai ya yi biris, ko kallonsu bai yi ba, ya bar hannunsa na hagu a miƙe. Shauran jama'ar da ke cikin fadar kuwa sai kowa ya tsuru-tsuru ana mamaki da tausayin Sarki Malwatu. Sarkin Yaƙi Haman ya tsaya dab da Sarki Malwatu ta bayansa, ya daga takobin sama zai fille masa hannun kenan, sai kawai aka ji tsawa daga bakin ƙofar shigowa ana mai cewa a dakata. Take kowa ya dubi bakin ƙofar domin a ga wanda ya bayar da wannan umarni. Ba wani ba ne face Yarima Zainur ɗan Waziri Ridwan ya tunkaro fadar kai tsaye ba tare da shakkar komai ba, a lokacin da mahaifin nasa ya bi shi da harara game da kallon takaici. Yarima Zainur ya iso har gaban karagar mulki, sannan ya zube ƙasa gaban Sarki Ayyuba ya kwashi gaisuwa. Zainur ya ɗaga kai ya dubi sarki cikin girmamawa ya ce, "Ya shugabana, a matsayina na jinin wannan masarauta, ina mai nema wa Sarki Malwatu sassauci akan wannan hukunci da aka yanke masa. Ya shugabana, ba don komai nake nema masa wannan sassauci ba sai saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine na san cewa kai adali ne kuma mai tausayi, sarkin da ba a taɓa neman wata alfarma a wajensa an rasa ba. In har masu neman alfarma sun kasance masu bautar abin bautar mu, afuwarka ba ta yankewa komai rintsi a tarihin sarakunan ƙasar nan. Kai ne kaɗai sarki ɗaya, kai ne kaɗai sarkin da ya shekara 40 a kan mulki ba tare da an yi yaƙi ko sau ɗaya ba. Ya shugabana, Wannan hukunci da kake shirin yankewa akan Sarki Malwatu zai iya zama sanadin ɓarkewar yaƙi a tsakaninmu da sauran sarakunan da ke nahiyar nan, saboda kai ne sarki na farko da ya taɓa wulaƙanta sarki a bainar taro cikin fadarsa. Ko da mu ne za mu sami nasarar yaƙi a kan sauran sarakuna, ai sai mun yi asara mai yawa. Dalili na biyu kuwa shine, ya shugabana, kullum ina son sarki ya zamo mai rage maƙiyansa, kada ya zamo mai ƙara su. Sarki Malwatu to shin maƙiyanmu to shi maƙiyan Sarki Malwatu shi tsohon maƙiyinmu ne, kuma gaba ce da ta samo asali tun iyaye da kakanni. Wannan sassauci da za ka yi masa zai janyo ƙarin martaba a idon duniya kuma a idon maƙiya. Lokacin da Yarima Zainul ya zo nan a jawabinsa, sai jikin Sarki Ayyuba ya sanyi matuƙa, su kuwa shauran jama'arsa da ke fadar sai suka cika tsananin mamaki. Suka cika tsananin mamakin Yarima Zainul bisa basirarsa da hangen nesansa da kuma wannan kundin da ya wacce ko mahaifinsa sai ya ji tsoron yinta don kada fushin sarki ya tabbata a kansa. Saboda ko kaɗan Sarki Ayyuba ya tsani wanda zai masa shishigi akan harkokinsa na mulki. Waziri Ridwan bai san sa'ad da ya kama murmushin farin ciki saboda ko kaɗan baya son a taɓa Sarki Malwatu, sakamakon cewar tsohon abokinsa ne tun ƙuruciya, tun sa'ad da mahaifinsa sarki da ya gushe yake kai ziyara wajen mahaifin Sarki Malwatu. A wannan lokacin shi Sarki Ayyuba ba a taɓa zuwa da shi ko ina ba, ana ta koyar da shi sha'anin mulki a gida saboda sanin cewa shi ne zai gaji karagar mulki. Baya ga wani dalili, Waziri Ridwan da Sarki Malwatu sun shirya a sirrance cewa duk ranar da Sarki Ayyuba ya mutu, Malwatu zai taimaka wa Ridwan ta kowane hali ya zama sarki mai cikakken iko kuma a kawar da Gimbiya Nawwara. Sarki Ayyuba sai ya ɗago kai ya dubi Yarima Zainul cikin alamun tsananin takaici wanda har sai da ya haddasa cikar ƙwalla a cikin idanunsa ya ce, "Ya kai ɗana, kai sani cewa iya sanina da kai baka taɓa neman alfarma ba a wajena sai yau. Kash, inda ka san abin da zai faru nan gaba da baka nema wa Sarki Malwatu wannan alfarma ba. Tabbas ba zan iya ba da ba tabbas ba zan iya baɗa maka ƙasa a fuska ba, saboda ina matuƙar jin kunyanka fiye da yadda nake ganin girman kowa a wannan fada. Lallai ba zan janye alƙawarina ba akan Sarki Malwatu na zubar masa da jini a matsayin fansa akan laifin da ya mini. Amma a maimakon hannunsa na dama da za mu yanke, ina son a yanke mini babban ɗan yatsansa na hannun hagu." Ko jin wannan batu sai hankalin Sarki Malwatu ya ɗugunzuma ainin fiye da koyaushe, ya yunƙura da nufin ya juya da baya ya tsere, amma sai Sarki Ayyuba ya guna shi da sandar hannunsa ta mulki. Take Malwatu ya sulale ƙasar sumamme a lokacin da guntulallen ɗan yatsansa ya faɗa kan tafin Sarki Ayyuba. Ko da Sarki Ayyuba ya ga ɗan yatsan Sarki Malwatu a kan tafin hannunsa, sai ya ƙyalƙyale da dariyar farin ciki kuma ya miƙe tsaye da kan karagar mulkinsa ya shige cikin gidan sarauta yana mai matuƙar murna. A wannan lokacin ne Waziri Ridwan ya sa aka ɗauki Sarki Malwatu da sauri aka tafi da shi gidansa inda likita ya shiga yi masa aiki. Al'amarin Gimbiya Nawwara kuwa, lokacin da fara ta watse kowa ya kama gabansa, sai ta taho wajen Yarima Zainul ta dube shi ta ce, "Ina son ka biyo ni yanzu domin mu je mu yi wata magana mai muhimmanci." A cikin alamun mamaki da biyayya Zainul ya rusuna a gare ta ya ce, "Ya shugabata, yanzu har ina da wata daraja da zaki tattauna muhimmiyar magana da ni?" Kawai jin haka sai Gimbiya Nawwara ta yi murmushi ta ce, "Ai darajar ta kamata wuce haka yadda kake zato, domin inda baka da ita da babu yadda za a yi yau sarki ya saurare ka har ya karɓi alfarmar da ka nema." Ko da gama faɗin hakan sai Gimbiya Nawwara ta juya ta nufi wani ɓangare na daban na gidan sarautar cikin sauri, Yarima Zainul ya bi ta a baya. Ba su tsaya a ko'ina ba sai cikin wani ƙasaitaccen lambu. Bayan sun shiga cikin lambun sun zauna, sai kuyangi suka kawo musu ruwan inibi a cikin tambula da kofuna guda biyu akan faranti suka ajiye a gabansu. Har ɗaya daga cikin kuyangin ta yunƙura ta zuba musu ruwan inibin da hannunta, sai Nawwara ta hana ta sallame suka fice daga cikin lambun suna waigenta cikin alamun tsananin mamaki, saboda yau ne karo na farko suka taɓa ganin Gimbiya Nawwara ta keɓe da wani ɗa namiji a cikin gidan sarautar, har ma tana shirin shayar da shi ruwan inibi da hannunta. Shi kansa Yarima Zainul abin da ya ɗaure masa kai ya yi matuƙar bashin mamaki, amma sai ya dake. Bayan Nawwara ta zuba ruwan inibin a cikin kofuna gida biyu, sai ta miƙa wa Zainul kofin guda, ita kuma ta ɗauki ɗayan, sai da kowannensu ya kurɓi ruwan inibin sau uku sannan Nawwara ta yi gyaran murya ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Ya kai ɗan uwana, wai shin yaya kake ganin za ka yi kwatanta jarumtakar Sarauniya Lazwara a kan taka?" Ko wajen wannan tambaya sai zuciyar Yarima Zainul ta buga da ƙarfin gaske, ya dubi Nawwara cikin alamun tsananin mamaki ya ce, "Ta yaya kika san cewa na san Sarauniya Lazwara?"
Nawwara ta yi murmushi ta ce, "Shin ka manta ne cewa a nahiyar nan kaf babu matsafi kamar mahaifina? To ka sani cewa duk abin da ya faru a gare ka a cikin daji sa'ad da ka fita farauta na gani a cikin madubin tsafina. Tabbas na yaba da irin jarintakarka, amma kuma da na ga yadda sarauniya Lazwara ta yi maka duka ɗaya ta kai ka ƙas cikin galabaita, sai jikina ya sanyi kuma na ƙara tabbatar da maganar da mahaifina sanar da ni a kanka. Mahaifina ya gaya min cewa kai ne kaɗai mutumin da zai iya barwa amanata a hannunka bayan mutuwarsa, amma kuma ba za ka iya riƙe amanar ba face ka ƙara samun horon yaƙi ninkin wanda kake da shi, kuma sai ka nemo wasiƙar jini ta zare maka jagora a dukkan harkokinka." Lokacin da Gimbiya Nawara ta zo nan a zancenta, sai Yarima Zailin ya sake cika da tsananin mamaki ya ce, "Meye kuma wasiƙar jini?" Nawara ta yi murmushi game da gyara masan ta ce, "Wasiƙar jini wata wasiƙa ce ta musamman wacce aka rubuta da tawadar jini ta mutane tara. Su dai waɗannan mutane tara su ne asalin mutanen da suka fara zama a birnin nan na Manaratul Harus, kuma sa'ilin da kakanninmu a wannan masarauta babu komai a cikin wannan wasiƙar mai shafi 100 face sirrika guda uku. Sirri na farko shine gaba ɗayan dukiyar da ke ƙarƙashin ƙasa na wannan nahiya gaba ɗayanta. Sirri na biyu shine duk wanda ya karance wasiƙar sai ya zama sarki a birnin Lailatul Harus. Sirri na uku, wanda shi na ƙarshe, wanda duk ya karance wannan wasiƙar sai ya samu irin sirrikan tsafin da mahaifina ke da su a bayan mutuwar mahaifina. Kai da Waziri Ridwan ne za ku bazama neman wasiƙar, don haka nake son kai nasarar ganinta da karanta ta kafin shi. Kai sani cewa idan ya riga ganin wannan wasiƙa, shi kenan ƙarshen farin ciki da zaman lafiya ya zo kenan a birnin nan namu. Amma idan kai ne ka riga shi, za a ci gaba da zaman lafiya da yalwar arziki har zuwa sa'ad da ɗanka zai gaje ka. Babu wanda zai iya ganin wannan wasiƙar ta jini har ya iya karanta ta face ya kasance jinin sarautar nan gidan. Ba za ka iya zuwa inda wasiƙar jini take face ka fi sarauniya da zuwa da ƙarfi da iya yaƙi. In ba haka ba kuwa mahaifinka Waziri Ridwan zai kashe ka da hannunsa don kawai biyan buƙatarsa." Lokacin da Gimbiya Nawara ta zo nan a zancenta, sai hankalin Yarima Zainir ya ɗugunzuma ainihin har hawaye zubo masa, bai san sa'ad da ya ta karkare ba ya kurara uban ihu kuma ya fashe da matsanancin kuka. Da ƙyar Nawara ta rarrashe shi ta ce, "Haƙuri za ka yi ya kai ɗan uwana, domin haka ƙaddararka ta kasance. Ka zama babban maƙiyin mahaifinka. Ina mai shawartar ka daga guntse bakinka, kada ka kuskura ka bari mahaifinka ya san wannan al'amari tun yanzu, domin idan ya sani tun yanzu zai kashe ka. Kuma ka zauna a cikin shirin komawa birnin Arnan Daji domin ci gaba da karɓar horon yaƙi a wajen sarauniya Lazwara. Ni da kaina zaka kama nemi wannan alfarma, kuma na tabbatar da cewa ba za ta ki ba." Saboda Zainir ya ji wannan batu sai ya shiru ya ƙura wa Nawara idanu ba tare da ya ce komai ba. Al'amarin su Ardadu kuwa da Yarima Yazid lokacin da suka ci gaba da tafiyar su ƙasar Lailatul Harus, tun da suka taho babu abin da yake da dakatar da su face sallah da cin abinci, kuma sun kwashe kwanaki 3 a kan hanya suna wannan tafiya. Sai ga suka yi nisa sosai, sai suka hangi wasu matafiya a can gaba da su sun nufo hanyar, daga gani sun je ƙasar Lailatul Harus ne, sun ci kasuwa, hanyar ta biyo da su. Ko da ganin sai Ardadu ya cika tsananin farin ciki domin ya gaji da tafiyar ƙasar da suke, gashi Yarima Yazid sauri ne da shi, tafiya suke kamar masu gudu-gudu sauri-sauri. Don haka ne baya ƙorafi idan an tsaya yin sallah, domin ya gwammace a yi ta sallah da wannan tafiya sosai sosai ya gaji. Don haka sai ya dubi Yarima ya ce, "Ya shugabana, wai mai ya hana muka fito ba tare da samun dawakai ba, mun hau domin rage mana nisan tafiya? Kana sanar da cewa tafiyar da doki zai yi ta yini ɗaya ita ce wadda za mu yi ta a kwana 3. Ka kenan da akan doki muke tafe, da tuni yau kwanan mu 9 kenan akan hanya." Ko da Yarima ya ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, "Ai tafiyar ƙasa ta fi daɗi, dalili kuwa ba ka ɗauke da nauyi face nauyin kanka. Da a ce yanzu da doki muke tafe, da tuni mun takura shi, kuma yadda mu kanmu ba mu da yawan guzuri, shi ma zai kasance ba shi da guzuri. Ka kenan da tuni yanzu yunwa ta addabe shi a uzurinsa da ba nasa ba. Kaga yanzu mu za mu iya haƙuri ba kamar shi ba yadda yake dabba." Ko wajen wannan batu daga Yazid sai Ardadi ya shiru, daga bisani ya ce, "Magana ga gaskiya ce, amma kuma ai shi dokin dama an yi shi ne don ya taimaka wa bani Adama. In haka ne kuwa, ko da ya mutu wajen bauta mana kamar ya yi jihadi ne.
Don haka ina son ka yi haƙuri da abin da zai faru, domin yanzu ya zama dole mu samu dawakan da za su rage mana nisan tafiya, sannan mu ƙara samun guzuri. Da jin haka sai Yarima ya dakata yana shi da yaɗa ya ce, ba na buƙata, in kuwa kuskura ka ƙwace abin wani, rabuwar mu ta zo. Ardadu da jin haka sai ya ja bakinsa ya shiru, ba don ya haƙura ba, tabbas ko bai yi ƙwacen doki ba sai ya yi na dukiya. Ko da Ardadu ya wannan tunanin sai ya dubi ya ce, to dai ya kamata mu tsaya a nan mu yaɗa zango, ni yanzu na fara gajiya, baya ka haka ina jin bawali. Ko da ya dubi sama sai ya fuskanci rana ta yi haske sosai, lokacin sallan azahar ya nufo. Take ya aminta da batun Ardadu duk da cewa bai yarda da shi ba. A daidai wannan lokaci shi ma ya ɗauki salkarsa na ruwa ya nufi can bayan wani dutse don ya yi bawali. Shi kuwa Ardadu sai ya tafi can yamma da inda Yazid ya nufa cikin sauri-sauri ya nufi cikin daji ya dinga gudu. Shi ko Yazid sai ya fito daga inda ya nufo har ya samu guri ya kwanta, bai jima da kwanciya ba lokacin sallah ta yi, ya yi alwala. Ardadu bai dawo ba, don haka sai ya ɗan jira shi don su yi jam'i. Amma shiru, ganin haka lokaci ya ƙure sai ta da sallar har sai da ya raka'a biyu sannan Ardadu ya fito da hannunsa riƙe da wandonsa alamar yana ɗaura madarin wando. Don ya zauna ya yi alwala kamar yadda Yazid ya yi ya koyar da shi. Da yake Yazid ba sa kan hanya har waɗannan mahaya suka zo suka wuce, Yazid bai lura da haka ba, su ma ba su lura da shi ba. Bayan sun kammala sallah sai da ya dubi Ardadu ya ce, wai kai ina ka tafi ne ka daɗe haka? Da jin haka sai Ardadu ya ɗan yi murmushi ya ce, ai ciki na ne ya murɗa don har sai da na ƙosa da tsugunno. Yarima ya dube shi sosai cikin rashin yadda ya ce, ban yarda da kai ba ya kai Ardadu, ka sanar da ni gaskiya. Ardadu ya murmushi ya ce, wacce gaskiya kuma? Ai batun ɓoye-ɓoye ni da kai ta kau, ba zan yi sata ba, ba zan yi cuta ba, haka ba zan ci zarafin kowa ba. Wannan shine alƙawarin da ke tsakanina ni da kai, kuma ba zan sa'a maka ba. Ko wajen haka sai da ɗan yi shiru ya ce, idan ka sa'a fa, wanne hukunci zan ɗauka a kanka? Ardadu da jin haka sai shi ma ɗan yi shiru game da duban da murmushin yaƙe ya ce, ka haƙura da tafiya da ni kamar yadda ka so haƙura a baya, ni ba zan haƙura tafiya da kai ba domin ka zama wani jigo na wannan tafiya. Hukuncin da zan ɗauka a kanka shine idan har ka saɓa, to babu shakka yaƙi za mu sake da kai sabo wanda babu wanda zai ba mu sai dai mutuwa. Ko da Ardadu ya ji wannan batu sai gabansa ya faɗi, take dubi Yarima ya ce, a'a gaskiya wannan ba hukunci ba ne ya kai shugabana, ka dai samu wani. Yarima zai girgiza kai ya ce, ba shawara nake nema ba daga gare ka, babu abin da zai hana haka face ka kaɗaita zuciyarka da aikata saɓa wa mahaliccinka. Ardadu ya shiga tunani daga bisani na kai dube da ce, amma sai ya shigo da bakinsa. Yazid bai damu da tambayarsa abin da ya niyyar faɗa ba sai suka cika tafiya. Ba su nisa da tafiyar ba sai Yazid ya dubi Ardadu ya ce, menene labarin wasiƙar jini? Ko wajen wannan tambaya sai Ardadu ya faɗa barbashinsa domin tun ɗazu abin da yake son yaji Yarima ya tambaye shi kenan, amma ya yi shiru ya yi biris, nan take gida baki ya ce, wasiƙar jini wata wasiƙa ce da aka samar da ita ta hanyar yin tawada da jinin wasu manyan jarumai da suka shuɗe su tara a cikin ƙasar Lailatul Harus. Ita dai wannan wasiƙa da ita ne aka jawo haɓakar arzikin ƙasar Lailatul Harus, kuma da ita ne Sarki Ayyuba yake taƙama domin shi kaɗai ne ya samu ikon karanta ta. Sai dai a yanzu akwai Waziri Ridwan da kuma ɗansa Waziri da kuma ɗansa Yarima Zainur suna nan suna shirye-shiryen neman wannan wasiƙar su karanta ta. Idan har Waziri Ridwan ya karanta wannan wasiƙar, to birnin Lailatul Harus zai wargaje, zama lafiyarsa zai yi bankwana, tashe-tashen hankula za su tsaya kai da fata a cikin birnin, wanda mu ɓarayi wannan ita ce damar da muke nema domin mu yi wadaƙa. Ko da Yarima zai da ji wannan batu sai ya daka matsawa da cewa, kai ka manta a wani matsayi kake yanzu da kake kiran kanka da ɓarawo? Ko wajen wannan batu sai Ardadu ya tsuke bakin sannan ya ce, tuba nake ya shugabana, ina amfani da shirinmu na baya. Yazid ya shiru ya ce, ina sauraron ka. Nan take Ardadu ya ci gaba da sanar da shi, in kuwa har Yarima Zainur ne ya samu damar mallakar wannan wasiƙar har ya karanta ta, to birnin Lailatul Harus zai kasance a cikin zaman lafiya da lumana. Ko da Yarima ya ji wannan batu sai ya dubi Ardadu ya ce, idan ni ne ni kuma na mallake ta fa? Da jin wannan batu sai Ardadu ya tuntsire dariya sai da ya ta ishe shi sannan ya dubi da ce, ai ko a mafarki ba na jin za ka iya mallakar wannan wasiƙar, domin ko Yarima Zainur da mahaifinsa su ne kaɗai suka yi damar da za su iya ɗaukar wannan wasiƙar.
Har su karanta ta, kai kuwa baka da ƙarfin da za ka gwabza da su har ka hana su ɗauka. Idan kuwa a misali ka ɗauki wannan wasiƙar, to ba ka da damar yin aiki da ita, domin kuwa ba za ta taɓa yin amfani a gare ka ba, domin bai kasance jinin sarautar ƙasar Ratul Harus ba. Ko wajen wannan batu sai Yarima zai tuntsire dariya. Wannan dariya ta saka Aradu shiga tsananin mamaki, ya dube da ce, ya shugabana, ina dalilin wannan dariya taka alhalin da nake sanar da kai mummunan al'amari? Da jin haka sai Yarima ya yi murmushi ya ce, ba komai ne ban dariya ba sai da kake sanar da ni wahalar mallakar wani abu daga cikin ƙasar mushrikai matsafa. Meye abin wahalar raba arne da makami? Da zuwa nan a batun Yazid sai Ardadu ya ce, ai kuwa wannan arne ba ƙaramin takadari ba ne, domin kuwa dukkaninsu sun fiye kyakkyawar hanyar da za ta kai su ga samun wannan wasiƙar, domin kuwa shi Yarima Zainur zai samu taimako daga wata ƙanƙanuwar yarinya da ke dajin da ke maƙwabtaka da su, shi kuwa Waziri Ridwan zai samu taimako ne daga tsafi da kuma aminin Sarki Marwatu. Kai kuma na ga baka da wani taimako da ya wuce nawa, ni kuwa ba ni da ƙarfin da zan iya kallon wannan zarata da niyyar yin yaƙi da su. Da jin haka sai ya ɗaga yatsansa ɗaya ya nuna sama da ita ya ce, haƙiƙa babu abin bauta face Ubangijin Musulunci, ni ko kai babu abin dogaro a cikin wannan tafiyar. Ubangiji ɗaya da ya halicce mu ya halicci duniya duk wani abu da yake cikinta, shi zai bani ikon ɗaukar wannan wasiƙa, kuma ba buri na karanta ta ba, buri na na hana azzalumai yin aiki da ita, don haka mu je zuwa. Ko daga faɗin hakan sai Yarima ya gaba, shi kuma Ardadi ya bi shi a baya har suka isa wani guri da dawakai guda biyu suke tare da tarin dukiya a gefe ga abinci. Da ganin wannan dukiya sai Yarima ya ɗauke kai, shi kuwa Ardadi sai ya dube da ce, ya shugabana, ina dalili za ka ɗauke kai daga kyauta ga Ubangiji da Ubangijin Musulunci ya ba mu? Lalle wannan kyauta ce daga gare shi domin kawo mana ɗauki a bisa tafiyanmu. Yanzu da dube shi ya ce, ba ta haka Ubangijinmu ya ce mu nema ba, wannan dukiyar wani ce ba tamu ba, don haka da kuskura ka taɓa su, ka zo mu cire tafiyanmu. Ko wajen wannan sai Ardadu ya ce, kada ka yi haka ya kai Yazid, wannan dukiya da kai ba na kowa ba ne face na waɗannan mahayan da suka nufo mu, ni na riƙe su suka bani, ka ko idan har muka tafi suka ni na roƙe su suka bani, ka ko idan har muka tafi muka bar su a nan za su mutu su bushe ko ɓarayi su sace su, don haka ka zo mu tafi da su. Da jin wannan batu sai Yarima Yazid ya dakata ya nufi Ardadi, ya zare gatari da takobin da suke jikinsa ya miƙa masa ɗaya ya ce, babu abin da zai bani da kai sai mutuwa ya kai wannan mayaudari macuci maha'inci. Ko da faɗar haka sai ya ja da baya tsaya yana jiran Ardadu, amma Ardadu ko motsi bai yi ba. Ganin haka ya sa ya daka tsalle ya nufe shi. To jama'a, yaushe ne Sarki Ayyuba zai faɗi ya mutu? Tsakanin Yarima Zainur da Waziri Ridwan da kuma Yarima Yazid, waye zai samu nasarar ganin wasiƙar jini har ya mallake ta? Wane mataki Sarki Marwatu zai ɗauka idan ya farfaɗo daga suma ya ga an guntule masa babban ɗan yatsansa na hagu? Shin wani irin baƙin yaƙi za a kafsa tsakanin Ardadu da Yarima Yazid? Mu haɗu a wasiƙar jini littafi na uku domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen ƙayataccen labari. Naku a kullum mai ɗebe muku kewa Shuraihu Usman. Kar ku manta kun saurari littafin daga bakina daga nan tashar Hausa Novel TV, littafin wasiƙar jini littafi na biyu na marubuci Abdulaziz Sani Mashin Gini. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko sabon shiri ko wani shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.